Samun ka a cikin malaman da ko da yaushe in na gamu da bidiyon ka, in ya kai minti nawa to zan ajiye, ko ba na gani ina saurara har sai na gama, saboda ina ƙaruwa ƙwarai da gaske. Sannan ina jin abubuwan da suke amfana mana, musamman ku ne wanda kuka rage mana, wanda babu san rai a cikin al'amura. Wannan muna roƙon Allah, Allah ya yawaita muku tsawon rai, Ubangiji ya ba ku ikon kawo maslaha tsakanin ragowar malamai baki ɗaya. Allah ya riƙo da hannayenku, Allah kuma ya ƙara jaddada rahma ga kabarinsa. Mun gode, mun gode malam da wannan dama da aka bamu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Bayan haka, ɗan uwa Alhaji Muhammad Naziru Sarkin Waƙa da tawagar da suka rako ka domin ku nuna mana jimami da alhini da nuna damuwa na rashin Muhammad Awal, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ina maka addu'ar fatan alkhairi, kuma ina roƙa maka Allah ladan da Allah yake badawa ga wanda ya yi irin wannan aiki na alkhairi, Allah ya sa maka ladan a cikin ayyukan alkhairinka. Kuma ina so in ƙara gaya maka, kaga kamar yadda kake saurare na, ni ma ina sauraren ka. Na karanta waƙa a makaranta. Lokacin ina makaranta na karanta harkokin waƙe-waƙe da dalilansu da makamantansu. Kuma a abin da na taɓa karantawa, a cikin wa'inda suka kewaye Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Hassanu bin Sabit, mawaƙi ne wanda idan wasu kafirai suka yi ma manzon Allah zambo ko jafa'i, sai a umarci Hassanu bin Sabit ya masu raddi, ya masu kalmomi daban-daban. Ga Muhammad Jamilu ɗan masu kuɗi gashi kusa da ni. Yanzu nike sauraron wata waƙa da ya yi yanzu ɗin nan, sai ina ba shi shawara, ina cewa to kullum in ka zo za ka ƙulla waƙe, ka fara godiya ga Allah, sannan kai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ka shigo da abubuwan da kake. Yanzu yanzu nike bashi wannan shawara. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce wa inna mina shi'iri la hikima, lalle a cikin waƙa akwai hikima. A wasu lokuta idan gwamnati tana so ta miƙa saƙo ga al'umma, takan yi amfani da malamai, takan yi amfani da mawaƙa don a isan ma da al'umma saƙo. Lokacin da aka canza kuɗin Najeriya, a lokacin saboda mutanen da ke karkara da ƙauyuka, sai aka sa mawaƙa suka yi waƙe-waƙe daban-daban suna faɗin yadda kalar kuɗaɗen suke. Kun ga kuɗin Najeriya, naira tana da alama kaza da alama kaza, naira 10 tana da alama kaza da alama kaza, naira 20 tana da alama. A waƙe, wani bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, wannan alamomin da za a faɗi da su ne za a iya faɗakar da shi ya gane bambancin naira 20 da 50 da 10 da naira 5. In ba ta wannan ba, ba ka da hanyar da za ka koya mashi. Su Sardauna a zamaninsu da suka ga an kunno kai ana so a danna arewa a wancan lokacin, sai aka umarci irin su Shata da makamantansu su yi waƙe-waƙe don 'yan arewa su farka. In da ku tuna, Shata ya miƙe yana "Ku tashi mu farka 'yan arewa, kusan bacci aikin kawai ne." Ya ce wai shi ɗinnan Shata na Yalwa, wai tun da ya farka ba ya danno. To da ire-iren wa'innan abubuwa Faɗakarwa ne, ɗaya kuma yana 'yan arewa ku bar bacci, Najeriya mu akwai da. To a nan abin da nike nufi, na san bambance-bambancen waƙoƙi na Larabawa da na Hausa da kalmomin da ake shigowa a ciki. Fatanmu ku ɗinnan kuna daga cikin waɗanda al'umma suke sauraro, to kuma ku yi amfani da basirar ku da nau'in abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya baku, ku yi amfani da shi kamar yadda na faɗi, ku zaburar da 'yan arewa da musulmi a matsayinmu na musulmi, mu farka mu gyara wasu abubuwa da wasu abubuwa na ɗabi'unmu. Kowa akwai irin hanyar da zai iya biye amfani da ita ya gyara barna. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi", wanda ya ga ana barna ya canza da hannu, in bai iyawa ya canza da baki. Canza barna da baki aikinmu ne mu masu wa'azi da 'yan jaridu da ku masu isar da saƙonni da waƙe-waƙe. To kaga in muka ɗau kowa, ni a tawa fahimtar, duk wanda ya ɗau wata hanya da Allah ya ɗora shi a kai, ya yi amfani da ita don faɗakar da al'ummar musulmi su gyara wani abu, to za ka ga cewa gwargwadon irin yadda ya bi wannan hanyar.
Daga farko na yi matuƙar mamakin jin irin wa'annan maganganun sun fito daga bakin babban malami Sheikh Yusuf Sambo. Na yi matuƙar mamaki. Babban malamin da yake da miliyoyin mabiya a cikin Najeriya da wajen Najeriya ya fito yana faɗan irin wannan maganan publicly, ya ce wai yana sauraron waƙoƙin Naziru Sarkin Waƙa. Sheikh Yusuf Sambo, wani saƙo kake so ka isarwa mabiyanka? Naziru Sarkin Waƙa ya zo ya maka taziya na rasuwan yaronka, ka mishi addu'a, wannan daidai ne, amma ka fito duniya tana ji ka ce wai kana sauraron waƙoƙin Naziru, wani sabo kake so ka isarwa al'umma ko kuma mabiyanka a matsayinka na babban malamin addini? Kana so ka ce mana irin waƙoƙin da su Naziru Sarkin Waƙa suke ya halatta a musulunci? Idan ya halatta, ya ka fito ka kawo hujjojin da ya halatta wa irin waƙoƙin da su Naziru suke, ka karanto ayoyi da har ka kawo, ka fito ka yi bayani gwari-gwari yadda mutane za su gane, ba wai ka yi magana ka bar mutane a duhu ba. Sannan kana magana da Hassanu ibn Sabit akan cewa in an taɓa manzon Allah yana tashi ya kare mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauransu. Tambayan da muke so mu maka a nan yanzu, dan Allah da Annabi, Hassanu waƙo begen da yake ko mai ce baitotin da yake amfani da su daidai ne da irin wanda su Naziru Sarkin Waƙa suke amfani da su? Sannan kuma yadda su Naziru Sarkin Waƙa suke yin waƙoƙinsu su saka kiɗa, yawanci kaga an yi waƙa ana yi ne kawai don ta yi daɗi, fiye da rabin waƙan ma ƙarya ne, wasu waƙoƙin ma zambo ake yi wa wa'anda ake yi wa waƙan, ko kuma a yi maganganu na jahilci na shi ma haka yake yi. Wannan shine dalilin da ya za kuwa ga yawanci manya-manya malamai ahlus sunna irin Dr. Idris Abdulaziz in yana magana a kanku, yanzu har mutane ma sun fara fahimtan wallahi duk maganganun da Dr. Idris yake a kanku gaskiya ne. Saboda wannan maganganun da Yusuf Sambo yake maganganu ne wanda in ka saurara za ka ji akwai tsantsan son faɗan son rai da son zuciya a ciki. In ba son zuciya ba, to ya za ka yi da ayoyin da suka haramta waƙa? Abdullahi ibnu Abbas ya fi ka fahimtar wannan addini, ya fi ka fahimtar ma'anan ayoyin Alƙur'ani, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shaide shi akan cewa ya san ayoyin Alƙur'ani. Amma shine ya fassara wa'yansu daga cikin ayoyin Alƙur'ani ya ce waƙa ake nufi, kuma jin waƙa kuma haramun ne. Ga aya cikin surar Isra, ga aya a cikin surar Shu'ara, ga aya a cikin surar Lukman. Duk waɗannan ayoyin da suka haramta waƙa, suka nuna jin wa kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe haramun ne, ya za ka yi da su? Ko Naziru Sarkin Waƙa baya sa kiɗa a cikin waƙoƙin shi?
Wannan irin magana ne wannan? Saboda yanzu kaga wannan maganan da kai babban malami ne, kana da mabiya. A dalilin wannan maganan mutane da yawa yanzu za su fahimci waƙa halal. To tun da ka ce kai ma kana sauraron waƙa, yanzu wani sako kake nuna? Which means mutane su dawo suna sauraron waƙoƙi kenan. Kai da ya kamata ma ka wa Naziru nasiha ya canja sana'a, wannan sana'an da yake ba sana'a bane. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah mai tsarki ne, baya karɓa yake mai tsarki. Hadisi ne ingantacce, manzon Allah yake zuwa ta ya za a karɓi addu'an shi? Saboda me? Ya ci da haram, ya tufatar da kanshi da haram. Kai da ya kamata ma kamar nasiha, inna Allah yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah accept from only those who are righteous. Wani irin son rai ne wannan? Amma ka zo saboda kawai ya ce yana sauraron karatun kai, kai ma ka ce kana sauraron waƙoƙin shi. Addinin ma ya koma siyasa kenan, wanda yake yin ka kana yin shi. Saboda haka wannan maganganun da Sheikh Yusuf Sambo ya fito, na fito da na yi bidiyon nan saboda abin ya yi trending a social media. Akwai wa'anda da yawa wani za su aza ko abubuwan da yake faɗa daidai ne, ko ba a duba girman malantan shi. A dalilin haka wani su fara sauraron waƙoƙi. Wannan maganganun da yake yin kuskure ne, ko kuskure ko son rai, wannan ba na uku. Ko maganganun da Yusuf Sambo yi kuskure yayi da yayi kuskure, wannan kalmomi da yake amfani yake faɗa cewa yana sauraron waƙoƙin Naziru, meaning yana nema ya halatta ka faɗa publicly. Wannan kuskure ne. Kawai ka yadda ka yi kuskure. In kuma ba kuskure ba ne, to son rai ne. Ko kuma ka fito ka yi bayani gwari-gwari, dalla-dalla, yadda mutane za su gane akan irin wannan waƙoƙin da su Naziru Sarkin Waƙa suke halal ne. In kuma ka ce wannan waƙoƙin daidai suke da waƙoƙin da su a suke, kaga shi ma baka musu adalci ba. Wallahi is an insult to Prophet Muhammad ka ce wai irin wayannan waƙoƙin ake yi dan a kare abun nan ɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.